Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbali. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Nan take sarkin ƙofa ya yi musu bayanin dukkanin abin da yake faruwa. Babban cikinsu ya zare min ido tare da daka min wata razananniyar tsawa. Yana yi min umarni kan cewa na juya mu koma gurin taron. Ni kuwa na turje ina ci gaba da kallonsa da busassun idanuwana. A fusace ya tattara babban rigarsa, ya sunkuya ya saɓe ni, ya ɗora ni a kafaɗarsa. Kai tsaye gurin taron ya nufa da ni. Ina kuka ina dukansa gami da zille-zille, haka ya dinga ratsa taron jama'a da ni. Bai dire ni ko ina ba, kai tsaye sai a gaban mai martaba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka, yanda ka ba mu ikon fara wannan littafi lafiya, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na biyu. Gurfana na yi ƙasa da kaina, hawaye na famar kara kaina akan fuskata. Lawi da matarsa hankalinsu ya yi matuƙar tashi ganin ‘yarsu a gurfane a gaban sarki. Da alama ‘yar tasu ta janyo musu fishin masarauta. Sai duk jikinsu ya yi sanyi, cikin ƙasƙantar da kai suka sunkuyar da kawunansu ƙasa, gabansu na faɗuwa. Gaba ɗaya gurin shiru yayi, kowa yana jira ya ji abin da sarki zai ce. Wanda har ya zuwa wannan lokacin Yarima Ali na goye da hannunsa a baya tamkar wani soja yana tsaye. Sarki ya dubi bafadan yana buƙatar ƙarin bayani. Bafadan ya sunkuyar da kansa a ƙasa, sannan ya ci gaba da bayani kamar haka. Ranka shi daɗe, wannan yarinyar can cikin gida muka same ta tare da ɗaya daga cikin masu tsaron ƙofar bayi. Tana famar tafka jayayya da shi akan umarnin da ka bayar. Mai tsaron ƙofar ya ce, Allah shi taimake ka, na ganta tana ƙoƙarin shiga gida, sai na dakatar da ita ina tambayar ta waye ba ta izinin barin gurin taro bayan ba a tashi ba. To shine fa sai take faɗin maganar da bata cancanta ta fito daga bakinta ba. A matsayinta na makaskanciya bai kamata ta nuna gazawarta wajen jimirin tsayuwa a rana ba domin tarbar Yarima Ali. Yarinyar ta yi min bayanin cewa ita ba za ta iya jimirin tsayuwa a rana ba. Gurin ya yi tsit, kowa yana mamakin irin furucin da 'yar gidan Lawi bawa ta yi. Shin da me tafi sauran bayin ko kuma me take takama da shi da har take wannan furuci? Yarima Ali kansa a sunkuye kamar mai kallon ƙasa, amma yarinyar yake kallo ta ƙasan idanuwansa. Baƙin gilashin da ke rataye a jikin idanunsa ne hana a gane cewa yarinyar yake kallo. Yarima Ali mamakin furucin yarinyar kawai yake yi. Ba za ta iya tsayawa a rana ba saboda tarbarsa? Saboda menene yarinyar take wannan furucin, ko kuma dai bata ɗauke shi da mahimmanci ba a cikin masarautar? Murtuke fuskarsa ya yi kauda kansa daga gefen da yarinyar take. Wani irin tsanar yarinyar ya ji a cikin zuciyarsa. Mai martaba ya yi gyaran murya sannan ya dube ta tare da faɗin, "Yarinya, menene sunanki?" Ta ce, "Ranka ya daɗe, sunana Sumayya, Lawi shine mahaifina, aikinsa kula da ɓangaren dokuna." Sarki ya shiru na minti 2 kafin ya ce, "Sumayya, me yasa kika karya dokar masarauta? Bayan kin san ƙa'ida ne idan na kirawo taro dole ne kowa ya hallara. Kuma masarauta bata baiwa kowa damar tafiya ba, dole sai na tashi. Shin kin san mahimmancin wannan ranar a gurina?" Mahimmancin wannan rana ba a gurina kaɗai ba kawai, har ma da masarauta. Kanta a ƙasa ta girgiza kai tare da faɗin, "Ranka shi daɗe, a gafarce ni. Wallahi ni ma ba a san raina ba ne, kaina ne yake ciwo." Jin abin da ta ce ne ya sanya Yarima Ali hararar gefen da take.
Ya ja tsaki ƙasa-ƙasa, sannan ya sake ɗauke kansa daga gurin, ransa a mugun ɓace. Sarki ya ce, "Na ji uzurinki Sumayya, amma me yasa biki nemi izini a gurin wakilai ba?" Shiru ta yi tare da ƙasƙantar da kanta ƙasa-ƙasa. Mai martaba ya ce, "Wannan rana tana da matuƙar mahimmanci a gurinmu kuma tana da matuƙar mahimmanci ga wannan masarauta. Rana ce da ya kamata mu sanya ta a cikin kundin tarihin wannan masarauta. Tsawon kimanin shekara 15 masarauta ta yi ba tare da ɗan cikinta ba, wato Yarima Ali mai jiran gado. Tun yana ɗan kimanin shekara 12 ya sauke Alƙur'ani mai tsarki tare da sauran littattafai. Sai na tura shi ƙasar Amurka domin ya je nemo ilimin zamani. Aliyu ya zaɓi karatun likitanci, sai na goya masa baya domin ya sami ingantaccen ilimi da kuma cikakken sani. Alhamdulillahi, an sami duk abin da ake buƙata ta kowane ɓangare. Sai muka sanya ranar dawowarsa, amma sai ƙasar ta buƙaci ya zauna da su domin ya taimaka musu daga abin da Allah ya bashi da abin da Allah ya hore masa. Ina zaune a masarauta wannan saƙo ya same ni. Ba da son raina ba kuma ba shi ne ra'ayina ba na bar shi ya zauna. Sai dan ya nuna min cewa shi yana buƙatar ya zauna da su ya taimaka musu. Wannan dalili ne ya sanya ni na amince masa. A nan ne yake tabbatar min da cewa shekara 7 kacal zai yi da su ya ajiye musu aikinsu, ya dawo ƙasarsa domin ita ma ta ci moriyarsa. Wannan bayanin da ya min ne sanya ni na amince masa. A yau ne Allah ya yi dawowarsa ƙasarsa ta haihuwa ga baki ɗaya. A yau ne ranar dawowarsa gida. Yau Allah ya nufi dawowarsa gida baki ɗaya kamar yadda ya yi mani alƙawari. Wannan dalilin ne ya sa na ba da umarni cewa duk wanda yake ƙarƙashin wannan masarauta ya fito domin nuna farin cikinsa a kan dawowar Aliyu gida lafiya. To sai gashi ke kuma da baki san shi ba kin kasa tsayawa ki tantance shi, kin kama hanya kin yi tafiyar ki. Ko da yake ke ma kin kawo naki uzurin, ciwo ya wuce komai. To saboda haka an yi miki afuwa akan laifin da kika aikata na karya dokar masarauta. Amma kada ki kuskura ki ƙara aikata irin wannan laifin. A yanzu dai masarauta ta yafe miki laifin da kika aikata. Kaina na ƙasa na ce, "Godiya nake ranka shi daɗe, Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Insha Allahu ba zan sake ba." Lawi da tambaya iyayena su ne suka ƙaraso gaban mai martaba suka zube tare da gurfana suna godiya tare da ƙara neman afuwa. Mai martaba sarki girgiza kai tare da faɗin, "Babu damuwa, kuna iya tashi." Da sauri muka miƙe a tare gaba ɗaya ni da su muka koma cikin ‘yan uwanmu bayi muka tsaitsaya. Bayan mun koma gurin tsayawar tamu mun natsu, sai mai martaba sarki ya umarci ɗan nasa da ya fito ya nuna wa al'umma farin cikin dawowarsa masarauta lafiya. A lokacin idanun jama'a ya ca a kansa, kowa ƙoƙarinsa ya ga yayi tozali da shi. Ni kam a lokacin sun kuyar da kaina nai na kasa ɗago da kaina. Haka kurum na ji bana buƙatar haɗa idanu da shi, na ji gabana na ta faɗuwa. Bani da buƙatar yin tozali da shi ba don komai ba sai don mugun halinsa na rashin sanin darajar mutane. Wani bafade ne gaggawar gyara masa abin magana inda ya saita masa shi daidai da bakinsa, tamkar wanda aka yi masa dole. Ya gyara murya sannan ya ja dogon lokaci kafin ya ci gaba da magana cikin rashin walwala a maganarsa, sannan ya ce, "Alhamdulillah. Allah kai ne abin godiya, haƙiƙa na yi matuƙar farin ciki da ka dawo da ni gida cikin ƙoshin lafiya, gami da tarin nasarori." Shiru ya yi sunkuyar da kansa ƙasa na zuwa wani ɗan lokaci. Jin ya yi shiru ya sanya ni na saurin ɗago da kaina ina kallon gurin da yake. Ganinsa na ya sunkuyar da kansa ƙasa tamkar mai neman wani abu a gurin. Tsaki na ja a cikin zuciyata tare da faɗin, "Wannan an yi ɗan wulaƙanci."
Ya sani da cewa sarai mutane shi suke saurare kuma shi suke jira, amma ya fara magana ya shiru. Tsakin na kuma yi gami da kau da kaina daga gurin da yake, na daina kallon gurin. Gami da tsananin jin haushi da takaicin abin da yake yi. Sannan daga bisani na ji ya yi gyaran murya tare da ci gaba da magana. Sannan kuma na yi farin ciki yadda na sami iyayena lafiya, kuma na yi farin cikin yadda na sami duk wanda yake ƙarƙashin wannan masarauta lafiya. Na yi farin cikin yadda kuka fito ‘ya'yanku da jikoki kuka nuna farin cikinku da dawowa ta gida lafiya. Na gode sosai da irin yadda kuka nuna farin cikinku. Yana gama maganar ya janye bakinsa daga jikin abin maganar. Can kusa da waziri ya koma ya tsaya, har yanzu babu fara'a a tattare da fuskar tasa. Hayaniyar mutane da kace na ce ne suka cika gurin. Nan take wani bafade ya yi tsawa tare da umartar mutane da su yi shiru. Kafin minti 2 gurin ya yi tsit, babu motsin kowa a gurin, tamkar babu mutane. Mai martaba ne ya miƙe a natse ya ƙaraso gurin da abin maganar yake. Bayan ƙarasowarsa sai da ya ɗaga hannunsa sama alamun gaisuwa ga dukkanin mutanen da ke gurin. Hakan shine abin da mai martaba ya yi kafin ya fara magana. Ai kuwa gurin ya rikice da hayaniya da kace na ce na mutane, kowa na faɗin albarkacin bakinsa game da mai martaba sarki. Ai kuwa da ƙyar aka samu aka tsayar da su suka daina magana kafin daga bisani suka bar mai martaba. Ya fara jawabi tare da miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, sannan ya yi gaisuwa ga manyan mutanen da suke gurin, tare da dukkanin sauran al'umma. Har ta bayan da suke ƙarƙashin masarautar sai da mai martaba sarki ya miƙa musu gaisuwa, tare da miƙa godiyarsa gare su kafin ya koma gurin da yake ya zauna. Waziri ya zo ya nasa jawabin, sannan Ciroma da Galadima su ma suka yi nasu jawabin daidai gwargwado. Daga bisani mai martaba ya rufe taro da addu'a. Mai martaba sarki ya miƙe da nufin shiga gida, fadawa ne suka kewaye shi suna ta faɗin gyara kintsi. Nan da nan gurin ya rikice da bushe-bushe na algaita sannan kuma da kakaki. Muryoyin fadawa da kuma sauran masu roƙo da sauran al'umma ne kawai suka karaɗe gurin. Har sai da mai martaba sarki da maƙarrabansa suka shiga gida sannan aka sami lafiya. Jama'ar gurin suka watse, kowa ya nufi inda yake a cikin gidan. Ni da iyayena cikin yanayi na rashin lafiya muka shiga gida. Muka kama shi muka zaunar da shi. Tambaya ta riƙe kafaɗarsa, ni kuma na tafi hankali a tashi, jiki na kirma na ɗebo ruwa. Na zo na tallafo kansa ina ƙoƙarin ba shi ruwan ya sha. Bakinsa ya buɗe ina ba shi ruwan yana dawo da shi. Nan da nan cikin lokaci ƙalilan zuciyoyinmu suka karye. Ni da mahaifiyata hawaye muka soma cikin yanayi na damuwa. Cikin dauriya da dagiya yana ƙoƙarin janyo magana yake cewa, "Ku daina kuka, ba shi ne abin da nake buƙata ba." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna ƙara tallata muku sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.